Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 47 na jami'ar koyon Corel Draw tare da malamin gida, ma'ana ƙira ta 17. A wannan darasin za mu yi magana ne akan Cut Out Lab. Darasin da suka gabata muna kan aiki ne akan cire labulen hoto, saboda haka akwai wasu matsalolin da muka zo muka tar da su ba za mu iya amfani da Bezier da kuma Shape Tool domin yanka ba. Saboda haka bari mu nufi bisa fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. A fuskar na'urar tamu za mu tada cewa ga dai muna da hulan tamu har yanzu a gefe. To saboda haka bari kewaye, sai na ce delete. Idan na goge shi kenan domin mu samu sukunin aiki. To yanzu idan muka duba, idan muka ce za mu bi a wannan bayan hoton nan, wato da Bezier ko da Shape Tool, to ta ya za a yi da tsakiyar hannun nan? Kaga za a samu tangarɗa. Saboda haka to abin da za mu yi aiki a kai kenan shine inda Cut Out Lab ta sako kai. To amma kafin mu nufi Cut Out Lab, ina so in gaya mana wani abu. Ita CorelDRAW, a lokacin da kake sanya ta bisa system ɗinka, wato kana installation, takan taho da ƙawayenta. Akwai Corel Connect, akwai Capture, akwai kuma Corel Photo Paint. To dukansu suna aiki. Idan kana aiki sai ka da cewa kai akwai abin da fa Corel Photo Paint ne za ta iya yi, to daga nan za ka iya jefa ma ita Corel Photo Paint. Idan ta gama, in ka ce ka amince, sai ta sake da maka da ita a Corel Draw. Saboda haka a gurguje bari mu yi. Saboda haka a duk lokacin da ka zaɓi hoto, za ka tarar da cewa akwai wannan abin da zai fito, wato edit bitmap. Idan muka danna yanzu mun fita, za ka tarar da ita ta ɓace, amma in dai ka danna hoto za ka ga edit bitmap. To idan har ka zo ka danna edit bitmap, ka ga a nan har yanzu a dashe take, to sai ka koma wato na'urarka, wato ka je program, sai ka kunna ita Corel Photo Paint, saboda ita yanzu na'urar ta san da cewa akwai wata fa wanda dama take aiki tare da Corel Draw. Don idan baka kunna ta na farko ba, ka kashe ba, to Corel Draw ba za ta iya ganin ta ba. Saboda haka idan ka je ka program ɗinka, to za ka tarar, misali yanzu bari nuna maka a gurguje. Idan ka zo nan, za ka tarar da cewa akwai Corel Capture, sannan akwai Corel Photo Paint a nan, akwai su Duplex Wizard da dai sauransu. To dole ne ka kunna, sai ka danna, za ta maka kunne makamancin haka, wato maraba kenan. Idan ta gama kunnawa, to yanzu ya nuna maka cewa yanzu ita Corel Draw ta san da ita. Ni na kunna tawa, amma har idan kana ta aiki da Corel Draw baka kunna ta ba, to a lokacin da zaka zo cewa kana so ka yi aiki da edit bitmap, zaka tar da cewa ba ta nan. Saboda haka bari mu ci gaba. To kamar yadda take yanzu haka, mun riga mun kunna ta kenan. To zan ce bari in rufe. To a nan yanzu hoton nan ina so in jefa, wato edit bitmap. Idan na danna edit bitmap, Corel Draw za ta ɗauki hoton nan ta miƙa wa Corel Photo Paint. To sai mu ɗan saurare ta domin mu ga abin da za mu yi a wannan Corel Photo Paint. To gashi nan ta taho da hoton, wato a Corel Photo Paint. Idan muka leƙa sama nan, za mu ga tambarin, wato tana nan ja. To yanzu a gurguje abin da za mu yi shine za mu haura nan, za mu da akwai inda aka ce image. Idan ka ce image, sai ka je wannan almakacin wanda aka ce maka cut out lab, to sai ka danna. To idan ka danna, ga abin da za ka tarar. Za ka tarar da cewa yanzu haka akwai wata abin da take yawo, amma ba za ka gani ba saboda ita bakin ita wannan nib ɗin ta yi ƙanƙanuwa. Ta yaya za mu sani? Shine idan muka zo mu nan nib size, za mu ga 4. To idan na danna yanzu, misali na kai ta 13, ina shigowa ciki za ka ga akwai wani yar cycle, ka ganta a sama nan? Yawa, bisa hancin Malam Hezako. To idan na sake ƙara girman, misali in ce 25, to za mu tadda cewa wannan cycle ɗin yana daɗa ƙara girma. To a cikin sauri, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu yi shine za mu yi amfani da wannan nib ɗin nan, sai mu fara shafawa inda muke so mu cire wannan background ɗin. To yanzu sai mu fara zanawa, mu bi ta hulan nan.
Yadda nake towa, idan misali kana tafiya sai ka yi kuskure, hannunka ya wuce gona da iri, to abin da za ka yi shine za ka yi amfani da right click domin ka goge a matsalar, amma kuma kana zana sai ka yi amfani da left click. To yanzu a nan zan danna right click, ina gogewa don in bi a asalin hanyar da ya kamata in bi. To da shike na iso inda ya kamata, sai in ci gaba da tafiya. To idan na matso, na gangaro ƙasa nan, bari in ɗan goge yawa, gangara ƙasa, sai in hauro. Bari in duko daga ta nan, sai in zo ni nan, sai in zo nan, sai in kalmasa. To abin da za ka lura a nan shine ka tabbata a yadda kake shafa wannan abin, ka tabbata cewa ita wannan koriyan tana taɓa hoton da kuma wajen. To idan ka kammala, to kaga muna da matsala a nan. To a nan ita ma kazalika za mu shafa a ciki nan.
Malami na gida a gaida go. Kamfanin Izako Digital World.
To nan ɗin nan da muke gani tsakiya, dole shi ma mu cike, sai mu zo nan sai mu ƙara wato yawan nib ɗin saboda bakin ya yi faɗi don mu samu mu kammala tsakiya nan da wuri.
Malamin gida gwani ne, kwamfuta za mu leƙa. Ɗalibai du sai ku zo ku, malamin gida amana ne. A kamfanin Izako, Izako Digital World, babban mutum, babban zaki mai gida, mai kamfanin.
Sai mu tabbata mun cike ko ta ina. To asirin ita Cutout Lab wato shine ita na'urar takan dubi bambancin launin da ke nan da nan, wato tana duban bambancin launin hoto da kuma labulen da ake so a cire. To idan har misali a ce background ɗin, wato labulen, wato akwai fari kuma rigan ma fari, to yakan zama da wahala wai ta na'urar ta bambanta ina ne wato kan iyaka na hoto da kuma background. Ina so mu san da haka. To yanzu tun da shike mun kammala, abin da za mu yi shine za mu ga 'yar wata lajiga a nan. To idan muka ɗauko lajigan, to sai mu zo mu sai mu zuba wato ruwan. To dama ita lajigan tana towa da ruwan bula ne, sannan kuma wannan fensirin da muka zana ita wato koriya ce. To idan muka yi haka, za mu tadda cewa kaga ga inda bambancin yake, wato a tsakiya a nan. To nan take sai mu zo mu cut out. To amma kafin nan za mu iya cewa preview, wato don mu ga me muke faman yankawa. Idan mun danna preview, to za ta bi sai ta yayyanka a wato hoton. To amma idan muka lura, za mu tadda cewa akwai waɗansu abubuwa a nan wanda har yanzu da saura. To so nake mu sani cewa duk inda ka ga gidan dara gidan dara a yayin da kake yanka hoto, wato ya nuna maka cewa wajen wato tana nan tamkar gilasi, ba wani abu a wajen. To idan muna so mu goge wa'annan ɗan kuskure kuskuren da muka samu a nan, to za mu iya zuwa nan wajen ne sai mu ce remove detail. Idan muka danna, sai mu matso, sai mu ta goga a nan, sai mu ɗan ciccire wato ɗan ganye-ganyen da ya rage kamar da muke iya gani a nan. Sannan idan muka yi kuskure, misali muka shiga cikin hannun, to sai mu zo nan, wato inda za mu ga koriya, wato add details, sai mu shafa domin ta ɗan warkar da inda muka yanke, za ta ɗan da. To saboda haka idan mun kammala, misali yanzu a komai ya yi mana daidai, na lura akwai wata matsala a nan, bari in goge.
Ɗan shafa a gefe-gefen hannu. Yawwa. To idan har ta mana yanda muke so, to a nan ne sai mu bari in ɗago nan ajiye a nan domin mu ga akwai apply da za mu gani. Bari matso da ita nan saboda recorder mu ta toshe. To kamar da muke iya gani akwai, bari sake ragewa a mana ahuwa. Yawwa. To za mu tarar da cewa idan mun kammala akwai wannan OK. To sai mu danna OK. To kaga ta riga ta cire. To amma idan ka yi kuskure kuma ka danna, wato ka yi closing a nan, to in ka koma duk aikin da ka yi ɗin nan ya zama shirme. Saboda haka abin da za ka yi shine za ka je ka saving. Idan ka yi saving, to ita a Corel Photo Paint ɗin za ta jefa Corel Draw daidai yadda ta gama wannan aikin. Saboda haka sai mu zo mu nan sai mu ce save. Idan muka ce save, mun tabbata cewar komai ya kammala, sai mu rufe nan. To nan take za mu ga wannan yankakken hoton tamu ta iso a nan. To amma bugu da ƙari akwai 'yan matsaloli wanda zan so mu ɗau lokaci sosai idan muna yanka hoto. Bari in ba da launi, sai in ce wannan, in ce order to front. To idan muka ajiye a nan za mu da cewa akwai waɗansu kuskure-kuskure da muke da su a nan. To yanda ake cire hoto kenan, wato background da kuma ita cutout lab kenan wajen amfani da Corel Paint. To gaskiyan bayanin shine Corel Paint yana da ƙoƙari gaya, sai dai yana da nata matsalolin. A darasin da za mu yi nan gaba zan nuna maka yadda ake aiki da Photoshop ka cire background, saboda ni a wajena Corel Draw ina bala'in son Corel Draw, sai dai inda da su mun wannan abin to da bara na amfani da Photoshop ba. Saboda haka bari nuna maka yadda za ka yi aiki da Photoshop idan ka kammala kuma ka kawo ta Corel Draw ka yi aiki yadda kake so. Saboda haka mu haɗu a darasi na 48 domin ci gaba da koyon Corel Draw, wato ƙira ta 17. Na gode.